Ƙasa ta riga ta lalace, ma'aikata sun zama almajirai. Za ga farfesa na tafiya da kafa, bai iya samun motar mai. Wannan ba bala'i ne ba? Bashin da zai sake ci na $7.7 billion, already ana bin mu bashin 87 trillion naira. In ya ci da wannan, ai ka za mu tayar mu 100 trillion. Yau za a biya? Kuma interest na bana 8.7 trillion. A haka za mu ci gaba? Duk 'yan majalisun nan da suka koma, ba wanda bai da laifi. Hatta shugaban majalisar Senate ai yana da EFCC record a kan shi, amma shi ne shugaban majalisa. Saboda lalacewar mu. To, Najeriya dai yanzu mun faɗa tarko. In ko gwamnatin nan tana so a samu mafita, sai an yi abu guda uku. In an yi wannan matakai guda uku da na faɗa, to Najeriya za ta so mu samun sauƙi nan da shekara 3. Amma wannan bala'i fa dole mu santane shi. Sana ba za mu fita kwata-kwata ba sai nan da shekara 5. Fatan da ke Bola, Allah ya ba su hikima su daidaita al'amuran Najeriya. Amma a yanzu ya hau gangaren da ba za ta kai mu mafita ba. Ai kamun ludayin da wasu in ni ne ba da maki zero ne, domin jama'a na shan wahala, ba mafita, ba mu shiga tsanke. Kai ɗan jarida ne, in za ka iya rubuta ka ce ni na ce zero ne, domin ai ana so in an hau a riƙa cewa Allah ka kawo barka, Allah ya buɗe tsari. A ba wahala kullum, na gobe daban, na yau daban. In ka je kasuwa, kowa ke ba da adadin abin da gada, saboda babu hukunci. Inda ana hukunta masu laifi za a daina. In na sayar kaza, in ka je guri ka gobe ma ka fara ɗin daban. Mutane gaba ɗaya babu kai ba gindi, wahala ake sha. Ya za ka yi ka tsaro? Yanzu ma'aikata sun zama almajirai. Ni profesa ne, inda ba dan Allah ruwan asiri tuntuna ta yi gidan talakawa ina noma, da na kwashe kashi na a hannu. Zan noma abin da zan ci na shekara. Kuɗin su ko shi nake biyan kuɗin makarantar yara.
Kana nufin hatta kai kanka da kake farfesa, in banda ɗan kamacin da kake yi
Wanda ba su kai yadda nake ba, ai cikin wahala suke. Za ga farfesa na tafiya da kafa, bai iya samun motar mai. Wannan ba bala'i ne ba? A lokacin su Sardauna marigayi, profesa shi ne na biyar a albashi, £3000. A yanzu fa soja ma sun ƙwace, sai brigadier ya ritaya da kana ana bashi albashi har ya mutu. Manjo janar kuwa har da na iska. Me suke yi? Ai ba yanda za a yi ka dinga jera manjo janar sai ka kai a baka farko ka tafi. Na mene? Saboda haka ƙasa ta riga ta lalace. Muna son a samu wanda zai kawo mana mafita. Mun yadda shi Bola, muna mashi fata ne. Fatan da ke ma Bola, Allah ya ba su hikima su daidaita al'amuran Najeriya. Amma a yanzu ya hau gangaren da ba za ta kai mu mafita ba. Ba yanda za a yi yanzu bashin da zai sake ci na $7.7 billion. Already ana bin mu bashin 87 trillion naira. In ya ci da wannan, ai ka za mu tayar mu 100 trillion. Yau za a biya? Kuma interest na bana 8.7 trillion shi ne servicing debt. A haka za mu ci gaba? Haka za mu ci gaba?
Sun ce a ƙara mashi lokaci, wai lokaci bai yi ba na a bashi
Lokaci sai mun murmutu za a ba da lokaci? Lokaci bai jiran ka, you wait for time. Kuma muna kira da babban murya da shi da 'yan majalisun su sun natsu. Kuma abin da ya cuci Najeriya, duk 'yan majalisun nan da suka koma, ba wanda bai da laifi. Ko an kama shi da kuɗi, EFCC sun sa shi a jack, amma har yau ba mai hukunci ba. Hatta shugaban majalisar Senate ai yana da EFCC record a kan shi, amma shi ne shugaban majalisa. Saboda lalacewarmu, Najeriya ta zama ƙasa ce ta mu kashe mu raba. Ba za mu ci gaba ba. Da a Afirka mu ke taimakon ƙasashe a duniya, mu ke kai gudumawa a ƙasashen da suka samu matsala, su Zimbabwe, su Namibia, duk inda abu ya lalace muke kai da gudumawa da kuɗi da abinci. Yanzu fa mu ne na baya, ƙasashe ƙanana. Nijar ma ta fi mu yanzu, tun da me kuɗin Nijar ya fi na Najeriya. Kuɗin mu fa kullum ƙasa yake yi, saboda me? Da cin bashi da corruption da lalacewar mu. Matsalan wannan da ana hukunci, ni Professor Dadare an kama ni na ci amanan ƙasa, amma hukunci babu beli. Amma Najeriya ba haka, sai wanda zuciyar shi mutu ne ke neman makami. In makamin gaskiya ne, dan me sai ka yi lobbying? In an ga ka cancanta a baka. A haka suke yi. In ka lobbying aka baka, in an je an yi sata na fitan hankali, za a ce ka danna hannu. In ka ce ba za ka sa ba, za a ce ai ba haka aka yi da kai ba. Kuma kai saboda kwalaman duniya kana tsoron kar a cire ka. So ba mu da wannan discipline. Yawancin mutanenmu sun lalace, zuciya ya mutu. Ka taɓa ganin wanda ya tara kuɗi an tashi a jirgin sama zuwa lahira? Waye kai? Ko nawa ka taka za ka tafi banza da banza, kuturu Makaho gurgu inda aka sa shi a rami, haka kai mai kuɗi za a saka.
Yanzu menene shawaranka ga al'umman ƙasa?
Shawara na mutane al'umman ƙasa.
Da ma ita kanta gwamnatin.
Ita gwamnati ina mata tambihi ta ji koke-koken jama'a, ta natsu, ta kama gaskiya, ta daidaita sahu, ta kawo ma jama'a ɗauki kamar yadda Allah ya bata sa'a ta kafa gwamnati. Kuma muna mata fata shugabanni ba zage su muke so a riƙa yi ba, a riƙa musu addu'a Allah ya daidaita su don su mana adalci. Domin in kana tsine musu, su za su ji daɗin motsa jikinsu, amma mu tsinewa za ta faɗa tunda ba za a mana abin da muke so ba. So kowa ya tare ma shugabanni da gwamnoni da kowa addu'a Allah ya taimake su mana aiki mai kyau na adalci. Kuma banda tsinewa, banda zagi, in kai tsinewa, tsinewa wajen mu zai koma talakawa. Kuma muna fata su dubi yadda ƙasashen duniya suka ci gaba. Duk ƙasashen duniya manya-manyan nan su Amerika da noma suke tunkuhu. Amerika ita ce ke noman gyaɗa mafi yawa a duniya a Georgia, State of Georgia. Ita take noma masara mafi yawa da auduga a Missouri, ita ce na biyu a auduga, sai China na ɗaya, sai Brazil. Saboda haka ƙasashen duniyan nan da suke da masana'antu ba su damu da kayan da ne suke sayan auduga, sun gane su suke yi. Su Missouri, su Mississippi, su Georgia, aiki ake. Na je Brazil, gonan audugan biyan muka tafi. To World Cotton Conference na tafi, hekta 7,000. Akwai masaka a ciki da jinin mashin, combine harvester. Wannan ana picking auduga da harvesters. To Najeriya dai yanzu mun faɗa tarko. In ko gwamnatin nan tana so a samu mafita, sai an yi abu guda uku.
Dame dame.
Gwamnati ta ci maganin kidnappers, ISWAP da Boko Haram. Ta tabbata an yi waje da su kwata-kwata. Na biyu, manoma a sauka musu da taki 5,000 zuwa 10,000. Na uku, a sa price control unit ko ina, a sa masu gaskiya. Don ka sa ruɓaɓɓun mutane, 'yan fashi, ɓarayi za su daɗa samun kasuwa su baje kolin su. To abin da muke so, gwamnati wannan abu guda uku ta tabbata yanzu za su soma cikin gaggawa. So in an soma yanzu cikin gaggawa, duk wahalar da muke yi mu dawwama. Saboda haka dole ne in an yi wannan matakai guda uku da na faɗa, to Najeriya za ta soma samun sauƙi nan da shekara 3. Amma wannan bala'i fa dole mu santane shi. Sana ba za mu fita kwata-kwata ba sai nan da shekara 5, sannan za mu soma motsawa iya gwargwado sai a ci gaba. Amma ba yanda za a yi a wannan tafiyar iska. Shugaban ƙasa ce ya kawo masara tan miliyan 11, ko Kaduna sai ba zai ishe su ba.